Assalamu alaikum. A ci gaba da bayani da muke yi a wannan littafi na babban malami da muke cewa Sarimul Battar fi Tasaddi Lisaratul Ashrar, na babban malami wanda muke cewa Abdulsalam Bali, wanda malamai suke masa laƙabi da cewa masanin ilimin aljanu da nau'ika na aljanu da yadda suke higa jikin mutum da abubuwan da yake janyo aljanu su higa jikin mutum da abubuwan da yake sa sihiri yake tasiri a cikin jikin mutum. Yan uwa, wannan babban malami, wato babban malami mai ainihin wannan littafi, ainihin Abdulsalam Bali, ya yi ƙoƙari matuƙa gaya. Ku dinga bibiyan mu, kuna bibiyan mu har mu sauke a wannan littafi, daga farkon littafi zuwa littafi lokacin shafi na ƙarshe, Allah yadda. Daga cikin alamomi na sihiri, babban malami yake cewa wa minhum, ma'ana daga cikin minas saharati, daga cikin sihiri, man yartadiyal mushafi fil qadamaihi yadkhulu bihi al khala'a. Shine yake cewa a cikin nau'in sihiri akwai wanda mutum za a rubuta masa ayoyin Qur'ani, sai a gaya masa cewa ka shiga ban ɗaki da wannan ayoyin da aka rubuta ma a tafin kafarka. In dai ka shiga ka take ban ɗaki da tafin kafarka, to in Allah ya da ka mallake, ka take wannan mai gidan naka, dole ya so ka, ko kuma kin take wannan mijin naki, dole sai abin da kike so zai yi. Sannan malami yake cewa wa minhum, daga cikin nau'i na sihiri, man yaktubu ayatan min alqur'ani bil qadari. Ice daga cikin nau'in sihiri akwai wanda za a gaya wa mace dan tana so ta mallaki mijinta, ko kuma ana so kina so ki mallaki mai gidanki, ko kuma kai mai gidan kana so ka mallaki matar ka dinga juya ta. Shine malai yake cewa wanda za a ce sharaɗin shine aljanin da yake buƙatar cewa sai kin rubuta ayar Qur'ani da kashinki, ko sai kin rubuta ayar Qur'ani da fitsarinki. In kin rubuta, sai ki je ki shanye wannan ruwa, ko ki je ki shanye wannan rubutu da aka rubutu da ayoyin Qur'ani da kashi ko fitsari. Allah ka sauwaƙe. Mata, ku ji tsoron Allah. Maza, ku ji tsoron Allah. Lalle Allah ya yi gaskiya da yake cewa fala yuslihu sahiru haisu ata, fala yuslihu sahiru haisu ata. Wallahi mai sihiri ba da rabo duniya lahira. Babban malami ya ci gaba cewa nau'i na uku, ita cewa wa minas saharati, ko kuma wa minhum, daga cikin nau'in sihiri, man yukatabuha bidammil khair. Malam mai Sarimul Battar yake cewa daga cikin nau'in sihiri akwai wanda ake ainihin rubuta shi da jinin haila. A nemi jinin haila, a ce da wannan jinin haila za ki rubuta, in dai ki rubuta zai so ki fiye da dukkan matansa. Allah ka sauwaƙe. Malam shi yasa ya kira wannan littafi Sarimul Battar, ma'ana wani ilimi ko wata hanya ta sunna ta Annabi wacce take yanke hanyar zuwa wajen bokaye, take yanke hanyar mu'amala da aljanu, ta tabbatar da gaskiya a bisa doro na ilimi na sunnar Muhammadu Rasulullahi. Daga cikin nau'i na sihiri shine ma yake cewa minhum man yaktubu ayatan ko ayatul Qur'ani, ayatul Qur'ani ala asfali qadamai. Ake cewa akwai wanda yake rubuta ayoyi, ko kuma aljanin ya ce ki je ki rubuta, ko ka rubuta ayoyin Alqur'ani a bisa digadiganka. In dai ka rubuta ka yi tafiya daga nan zuwa guri kaza, to aljanin zai shiga jikinka. Daga lokacin fa ba wanda ya isa ya ma magana, ko babu wanda ya isa ya zo kusa da kai. Ma'ana ka fi ƙarfin kowa, sai abin da kace shi ake so a bi saboda biyayya gare ka. Dama sharadi ne na aljani, ba zai ma kaza ba sai ka yi kaza, ba zai ma kaza ba sai ka yi kaza. Allah ya tsare mu. Shine babban malami yake cewa fa wa minhum, daga cikin nau'in sihiri ba, man yaktubu fatihatan ko kuma fatihatan ma'akusatan. Akwai nau'in sihiri da ake rubuta Fatiha a jujjuye, a fara daga wala dali, sai a dawo gairil magdubi, sai a dawo alaihim, har zuwa alhamdulillah. Allah ka sauwaƙe. Babban malami yake cewa wa minhum, daga cikin nau'in sihiri ko kiran aljanu ba, man yusalliya duna wudu. Akwai wanda yake yin, za a gaya maka cewa za ka samu duk abin da kake nema, za ka samu mulkin nan, za ki samu matsayin nan, amma sharaɗin shine, babban sharaɗin shine ki zama da cewa ki dinka yin sallah ba alwala, ka dinka yin sallah ba alwala. Aljanin shi kuma da ya ga ka fara yin sallah ba alwala, babban malami Sheikh Muhammad a ainihin Salamul Bali yake cewa aljanin zai zo ya ga jikinka. Shikenan, daga wannan lokacin da ka fara bin wannan dokar, to shi kuma zai ma abin da kake so. Sharaɗi na gaba shine babban malami yake cewa minhum, daga cikin nau'i na sihiri fa, yake cewa mai manya zalu junuban. Akwai wanda za a ce ko da ya zama cikin janaba, ko da yaushe ba wankan janaba. Duk lokacin da aka ce misali Mutum ya yi al'amari na al'amari tsakanin iyalansa, to babu wani magana ta wanka, dole sai dai zauna. Wannan zaman da zai yi da jinuba shine zaman aljanin a cikinsa. Allah ka tsare mu. Sannan sai malami ke cewa minhum, daga cikin nau'in sihiri, manya da manya zabahu lishaitan fala ya zakar ismullah inda zabai. Akwai wanda za a ce ka yanka dabba kaza, yanka jaki ko yanka saniya ko yanka doki ko yanka raƙumi, amma in za ka yanka kakka ambaci sunan Allah, ka ambaci sunan wani aljani na daban, ko yayin yankan ka ce ainihin ka kira ibritu, wa ya ibritu min aljinnu, wa ya ibritu min aljinnu, sai ka yanka wannan dabbar. Allah ka sauwaƙe. Shine babban malami yake cewa kuma a ƙarshe yake cewa allazi ya ce wayarami zabihata fil makanin yuhadid lahu shaytan. Yace sai ka ɗauki wannan abin yankan, sannan ko ragon ne ko dokin ne ko jakin ne, ka kai zuwa wuri da shaidanu za su ce ka je nan gurin ka aje. In dai ka je ka aje, to mu ko muna tare da kai, za mu dinka kare ka a duk inda kake. To ku sani ba, Allah subhanahu wataala yana cewa fa idza sta'anta fasa, hadisi na annabi ne ma, fa idza sta'anta fasta'in billah. Idan kana neman taimako, ka nemi taimako ga Allah, ba wani Allah ba. Yan uwa, mu sani cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata kahinan aw arrafan faqad harrama ala bima ja ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam aw kama qala rasulullahi. Yake cewa wanda ya je wa boka ko sihiri ko dan sihiri ko aljanu ya nemi taimakon su, ya ce wallahi ya gaskata kuma da zuwan wannan wajen wannan dan sihirin da yayi, ya ce to ya karyata risalar manzon Allah, ya karyata cewa annabi Muhammadu ba manzo ba ne, ya karyata, ya yadda kawai ba annabi ba ne, ba manzo ba ne ba. Allah ka sauke. Yan uwa, za mu ci gaba, ku dinka bibiyan mu a tashar mu ta Fadimatu Herbal TV. Za mu sauke har zuwa ƙarshen wannan littafi da muke cewa mai suna Sarimul Battar na babban malami. Ku same mu a nambar waya 070 30 94 5511. Ne muku fatan alheri.